الرحمن الرحيم. ستجدون آخرين يريدون أن يعملوكم ويعملوا قومكم كلما ردوا إلى الفتنة كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها، فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم، وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan rana na Juma'a. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 3, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2026. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Sheikh Malam Yusuf, wanda yake cikin garin Hayin Banki a wannan jiha ta Kaduna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ke cewa satajiduna, da sannu za ku samu akharina, wasu, yuriduna, suna nufin an yi amalukum, su imani da ku, wa ya amana qaumuhum, su imani da yawancin mutane. Allah ce kullama ruddu, duk lokacin da suka dawo, ila fitinati, zuwa ga fitina, ai su dawo zuwa kafirci, in ku sufiya, in ki sufiya, sai su auko muku, ilaikum, zuwa ga yau salmin su, wa yakufu, su kame aidiyar hannayensu. Allah ce idan ba su bari ba, fa khuzuhu, Allah ce ku kama su, waqtuluhu, ku kashe su, har su saqimtumuhu, duk inda kuka same su. Ulaika wa innan ja'alna lakum alayhi sultan, Allah ya sanya muku hujja mubinan, mabayyani. Wato akwai wasu mutane guda biyu, a mutanen Banu Asad da Banu Ghatafan. Wasu mutane ne tsakanin Makka da Madina. Su suna ƙauye ne, in suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su ce sun yi imani da shi, suna tare da shi, a ci gaba da hidimar addini tare da su, a ta musu alheri. Amma in an kwan biyu sai su ce manzon za su koma ƙauye, sai su koma wajen kafirai, su ma su ce sun yi imani da su, suna tare da su. Har sun yi fuska biyu. Idan suka zo wajen annabi sai su ce sun yi imani, suna tare da shi. Idan aka kwan biyu sai su koma wajen kafirai, sai za su je ƙauye su dawo, sai su ce suna tare da kafirai 100%. To shi ne Allah yake ba annabi labari sunan su mutanen Banu Asad da Banu Ghatafan.
Suna nan tsakanin Makka da Madina. Allah ya cewa satajiduna, da sannan za ka samu wasu mutane, akharin, wasu, yuriduna, kullum suna nufin an yi amanuku, ku amince da su, bi izhari imani indahu, da bayyana da imani zuwa gare ku, wa ya'manu qawmahum, wa ya'manu qaumahum, kuma su ma wa'annan mutanen kafirai suna zuwa wajen su, su ma suna su imani su amince da su, bil kufri, da kafirci, idza raja'u ilayhi, in sun dawo zuwa gare su. Wa Asad, su da Bani Asad, wa Gadfan, da mutanen Gadfan, suna tsakanin Makka da Madina. Kullama rudu, duk lokacin da suka dawo Maka, suka koma Maka, ila fitina, zuwa ga wannan fitinan da suka saba, ai kullama rudu ila shirki, duk lokacin da kafirai suka kira su zuwa kafirci, idan suka je Maka, irki su fiya, ai wata u a shaɗu uwa, sai su auka, sai su koma kafirci. Idan suka je Maka, sai su koma Maka su ci gaba da kafirci, su ce makafirai ai suna tare da su 100%. To Allah ya ce fa in lam ya'tazilukum, idan wa'annan mutanen Banu Asad da Banu Gadfan, Allah ce idan ba su nisance ku ba ya Rasulullahi, an kitaluku, gaban yaƙanku, bitarki kitaluku, da barin yaƙanku a ɓoye da suke yi, wa yulqu ilaykum salama, ba su auko da sulhu tsakaninku ba, wa lam yulqu ilaykum salama, ba su aiko da sulhu tsakaninku ba, wa yakufu, ba su kare aidiyahum, Allah ya su ba gaban yaƙanku an ku gaban ku. Allah ce fa Allah ce idan su ku kama su bil asri, ma'ana ku kama su, ku ɗaure, ku ribace su, su zama bayi. Allah ce waqtulu, Allah ce ku kashe su, munafikai ne, haisu su ƙirtumu, duk inda ku same su, ai haisu wajadtumu, duk inda ku same su. Ulaika wa ulaika, wa'innan mutane in ji Allah, Banu Asad da Banu Ghatafan, wa'innan mutane in ji Allah, ja'alna lakum alaihim sultanan, Allah ya sanya muku hujja mubinan, mabayyani, ai burhanan bayyanan, bayani mabayyani, zahiran, a bayyane Allah bayyana muku su, ala qatalai amsa Allah muku muri ku yaƙe su. Wasabbi, Allah ce ku ribace su, saboda ne li ghadarin, saboda mai yawan su, saboda yaudaran da suke muku. Na'am.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Na'am. A dalilin saka wannan aya, akwai wani mutum ana ce masu Ayyash bin Rabi'a, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Ayyash Bin Rabi'a ɗan uwa ne wajen Abu Jahal, ɗan uwan mamansa ne. To shi ya musulunta. Da ya musulunta, sai mamansa ta ce ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha ruwa ba, ta fito cikin rana, ba za ta koma gida ba sai ya koma kafirci. Ya ji wannan. To ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha ruwa ba sai ya bar musulunci. Shi kuma ce ba zai ba musulunci ba. Kai da ya gaji ma sai ba lokacin mazala suna Maka ne, ba su hijira ma daga suna Maka ne, sai ya bar Maka ba kuma Madina. To shi kenan, sai wata rana shi Abu Jahl, to ka san inda gidan nasu yake, sai a hankali gidan su Abu Jahl, mafi shi duk ba su imani da manzon Allah ba. Sai ya kira abokinsa. Abokinsa ana ce mishi Haris bin Zaid, abokin shi Abu Jahl din. Sai ta dala ya zo ya kashi su je su nemo wannan Ayyash bin Rabi'a din, dan dan uwansa ne. Shikenan sai suka tafi, suka bar Makka, suka tafi hanyar Madina. Da suka tafi hanyar Madina, suna cikin tafiya sun kusa Madina, sai suka hange shi, shi Ayyash bin Rabi'a din. Sai suka hange shi, shi kuma yana hango Abu Jahl din, ya san wajen shi suka zo, sai ya hawo dogon dutse. Ashe Abu Jahl ya hange shi, sai yana jira cewa dan Allah ka sako, mahaifiyar mu ta aiko ni in zo in kira ka. Mun san ka musulunta, amma ka san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi, yake kudatarwa akan zumunci. Ni dan uwanka ne, kuma mahaifiyanka tana neman ka, saboda ka je ko dan zumunta ko dan ka sada zumunci tsakaninka da mahaifiyanka. Saboda ai manzon Allah yana umarni da sada zumunci, ko da ko iyayen kafirai ne. Manzon Allah ya umarni ka sada wannan zumuncin. To sai faɗi maganganu masu kyau, ya ci maganganu, ya ci maganganu. Shi Abu Jahl dama ai shi ya iya magana. Wato asalin sunan shi Abal Hakam, sunan shi Abal Hakam ga manzon Allah ya bayyana. To saboda duk wannan hikimar nashi ta kasa ganar da shi ya gane manzon Allah, sai ya zama Aba Jahal, sai ya zama Abu Jahal, uban jahilci. Ai ga kusa ko ya dace da shi ko tun mun da annabi ya zo ya kasa gane annabi, ai ya kai daƙiƙi, ya kai jahili, ya kai dolo, ya kai gaula, ya kai oko, sannan ya kai soko. Duk sunan shi ne wannan. Ka kasa gane waye manzon Allah, wanda dabbobi ma, dabbobi sun gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dabba ta san manzon Allah. Shikenan, to da ya ji wannan maganganu na Abu Jahl da sai ya sako daga dutsen. Sai su ce mu je, mu ba za mu hana ka musuluncin gaba, amma dai mu je ka sada zumunci wanda manzon Allah ya umarni da shi, tunda kana cewa kai manyan manzon Allah ne, to ka je ka sada wannan zumunci. Shikenan, ashe da ba suka mai suna cikin tafiya, sai suka kama shi, suka daddaure shi kama suka gida. Da suka daure shi a hanya, suka daure kafaɗin shi, suka daddaure mai nan ta baya, suka samu bulala mai kauri. A bulala suka dinga dukan shi, sai da Abu Lahab ya mai bulala 100. Sannan shi ma abokinsa Haris bin Zaid shi ma ya mai bulala 100. Dan sun gama dukan shi, ya ce naji, ya ce to zan gaya maka, kai Abu Jahl, don ka da ke ni ka man bulala, ɗan uwana ne kai, ka isa ka da ke ni, amma kai me ya haɗi na da kai za ka da ke ni? Yake tambayan shi zai yi na Haris, me ya haɗi na da kai za ka dinga dukana Aka mun duka 100, to wallahi na rantse da Allah, duk wanda na haɗu da kai ba kowa, wallahi sai na kashe ka. Yace na ma kai na wannan alƙawarin, duk inda muka yi alba da kai, wallahi sai ka bakunci lahira. Shikenan suka ci gaba da tafiya har suka je suka koma Maka. Sai je wajen mahaifiyar tashi, ka ta nan ko a rana ba ta ci ba ta sha. Shi wallahi ba zan ci ba, ba zan sha ba, sai ka kafa cin Muhammadu. Shikenan ya ce to dama manzala ce duk lokacin da irin wani abu ta faru ya faru musu sun sani ko su kafirce a baki ba komai. Yana daga cikin abin da maza zai rufiya an ummati salasa, an ɗauki al'umma na abubuwa guda uku. Mutum ya abu mantuwa, da abin da wa masu alaihi, da abin da aka tilasta masu suka yi ba da zuciyarsu ba. To wani yana da shi illa man nukuru wa qalbuhu mutma'innun bil iman, illa man nukuru, sai dai wanda aka tilasta shi, amma wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyar shi yana cike da imani da soyayyar manzon Allah. Dan wani wata rana irin wani abu ya faru da sabon manzon Allah, suka je suka gaya mashi, ya ce gobe ma an sake haɗa ba aka ce ku kaface da ni, in dai zuciyarku yana cike da imani da ni soyayya, ku faɗa, ku ci mai tawa gaban ba komai. To sai ya faɗa a baki, amma a zuciyar shi bai kama ce manzon Allah ba. Shikenan sai suka ɗaure shi, sai suka sake shi. Bayan sun sake shi, to daga nan ma sai lokacin da aka yi fatun makatin shekara ta 8, manzo Allah suka hijira daga Makka suka koma Madina. To ana nan ana nan kaɗan sai suka haɗe a wani lungu kuwa ba kowa. Sai Ayyash bin Rabi'a suka haɗe da shi Haris bin Zaid ɗin, yana ganin shi ko ma kawai sai farmai kaka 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 kaka, kawai sai Allah ya baki nasara, sai kashi ƙasa, ya dinga sa mai naushi malam, ya dinga auka masa malam, sai da kashi barzaku malam. Sai da kashi kiyama. Ya dinga duka shi malam, sai da kashi lahira. Dama ce wallahi ya kashe shi, kuma sai ya kashe shi, domin ba sai da mutu. To shi kenan sai magana ta kai wajen manzon Allah, ai Ayyash bin Rabi'a ya kashe Harith bin Zaid. A sai manzon Allah ya ce ku kashe mana. Sai manzon ya aka kashe musulmi dan uwanka? Ya Rasulullahi, wallahi ban san ya mutu ba, ban san ya musulunta ba, dan a lokacin kafiri ne. Kuma daga shi Ayyash din bai san ya shi musulunci ba, bai san ya shi musulunci ba. Ya Rasulullahi, wallahi ban san ya shi musulunci ba, amma kaji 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 abin da ke tsakaninmu, kaji kaji abin da suka mu. Shi Ayyash ya ba shi labari, sun kama shi, sun ɗaure shi, sun mai bulala 600 Abuja. Kuma ya yi alƙawari, ya yi rantsuwa, ya ce duk inda ya kashe sai ya kashe shi. Kuma shi ne shi kawai alƙawari na shi, dama kafiri ne. To shi kenan, da shi da wani ana ce ma Abu Darda da Usama bin Zaid, za mu ji bayan musu a nan gaba, za mu ji bayan a nan gaba. Amma da musamman shi akan wannan Ayyash bin Rabi'a bin Ayyash a kashe kuda wannan. To shi kenan sai Allah ya kuda wannan aya saboda shi. Allah ya cewa wa ma kana lil mu'min an yaqtula mu'minan illa khata. Ai ba yadda za a yi, insha Allah. Kaga Allah yana shaidan Ayyash ɗin nan, yana cewa babu yadda za a yi mu'mini ya kashe mu'mini da gangan. Kaga Allah ya mai lauya. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Ai ba yadda za a yi mu'mini ya kashe mu'mini sai dai bisa kuskure, insha Allah. Sai Allah ce wa man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya kashe mu'mini bisa kuskure, fa tahriru raqabatin mu'mina. To farko abin da zai inji Allah ya yantar da wani, Da ya kashe mun ɗan adam bisa kuskure, ya kashe mutum mai sallah, to ya maida mun da mutumin nan, tun da gobe aka zo masallaci ba za a ga wani mutum da ya mutu ko tun da ya kashe shi. To sai Allah ce a bani fansan wani, ya yanta bawa wanda bai da yanci. So da bawa bai da yanci, in ana sallah mai gida ke sa shi aiki, ya bar aikin nan ya sallah. A yana sun yana bauta, sai lokacin da ya samu zai sallah, bautan nan ita ne dole. Saboda haka to sai Allah ce ya yanta bawa ko baiwa, wanda a sami wani musulmi ne ya cike gurbin wannan mutumin da aka yi. Farko abin da ke nan ji Allah, bayan an yanta bawan ji Allah, sai ya ce wadiyatun musallamatan, sannan sai a biya diya. Za a yanta bawa, duk wanda ya kashe mumini da kuskure ba da gangan ba, sai ya ba da bawa ya yanta shi, sannan a biya diya. Diya kuma Allah ce ila ahlihi, zuwa ga wa'annan magadan wanda aka kashe, iyalansa. An gane, iyalansa. To su ya ba wannan kuɗin iyalansa, illa an yi sadaku, sai ran da suka ce sun yafe. In sun yafe kuma shikenan, amma ko sun yafe sai an yanke wannan bai na Allah, sai nan sun ce biyan sun yafe, to wani kuma shikenan. To sai ya ce fa in kana min qaumin aduwwin, to in kuma wanda aka kashe yana daga cikin makiya ne, ba musulmi ba ne, to sai Allah ya ce to ga yanda zai, wa huwa mu'minun, amma shi kuma mu'mini ne. Allah sai duk da haka fa tahriru raqabatan mu'mina, duk da haka farkon abin da za a fara yi shi ma za a yantar da bawa ko baiwa. Wa in kana min qawmi bainakum wa bainahum mithaq, to idan wanda aka kashe tsakaninku akwai alƙawari irin mutanen ne wanda muke magana kan su jiya, cewa su ma'abota almami na alƙawari, su kafirai ne ba su musulunta ba, amma su akwai alƙawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su yaƙi annabi ba, sannan ba za su haɗa kai da su a yaƙi manzon Allah ba. To wasu ne ba shi ma Allah ce to wannan fadiyatu musallamatin, shi ma ila ahliha, shi ma da Allah ta har ila yau za a biya diya, za a ba iyalan wanda aka kashe. Sannan man yaga wata hariru raqabatan, kuma sannan za a yanta baiwa ko baiwa. Allah ta faman lam yajid, idan wanda bai samu kuɗin da za a biya diya ba, in babu ba dangin ba su shi ba, sai Allah ce fa siyama shahrayn mutatabi'ain, zai yi azumin wata biyu, kuma wata biyun nan a jere. Tawbatan min Allah, wannan shine tuban da Allah zai ansa. Wa kana Allah, Allah kasance aliman masani, hakiman mai hikima. Allah ce wa man qatala wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Babu yadda za a yi mumini ya kashe mumini da gangan, ba za a yi haka ba, ba zai wanda Allah. Ai ma yanbaghi an yunzara min qatalu, ai baya halatta mumini ne da gangan, in dai mumini ne, ba inda za a yi kashe mumini dan uwan shi da gangan, illa khata an mukhti'an fi qatli, sai dai yana kuskure wajen kashe shi. Ma'ana misali, ya zo ne ko ana yaƙi tsakaninsa da kafirai, zai harbi wani kafiri, sai wani mumin ya zo wucewa sai ya same shi ya mutu. An gane yayi. Ko kuma a'a, bai sani ba ne, kafiri ne ya kashe shi. Ko kuma a'a, wajen ladabtarwa ne, kaman yaro ne a islamiyya ya yi laifi, malaminsa yana dukansa, ya mai bulala mai kyau guda ɗaya, sai ya faɗi, yana faɗi sai ya mutu. Kaga da niyyar kisa yi, kaga da niyyar ladabtarwa ne. Ko kuma ya zo ya mari ɗan shi haka, ya mare shi, sai ya faɗi ya mutu. To shi ma khada'an ne, haka malamai suka kawo. Ko kuma a'a, likita ne yana operation, wajen operation ɗin sai mutum ya mutu, shi ma khada'an ne, inji malamai. Ko kuma a'a, wanzami ne ya yi ma yaro kaciya, aka kuskure, shi ma Ya mutu, shi ma khata'an kenan, kuskure kenan. Wa man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya kashe mu'mini da gangan, ji Allah, kama waqa li Ayyash, kamar yadda ya faru da wannan sabon manzon Allah Ayyash. Allah ce fa tahriru raqabatin, ai itqu raqabatin, ya yanta bawa ko baiwa, mu'minatan mu'mina, wa diyatan, kuma sannan ya ba da diya, musallamatan, ai mu'addatin ila ahli, ai zai bayar ga iyalan wanda aka kashe. Wa diyatan ma yadfa'u li warasatil maqtul, ai zai bayar ga magadan wanda aka kashe, illa an yasaddaqu, sai dai inda suka yafi, alai biha bi an ya'fu, ai suka yafi. To bayyana sunna bi an diyati, sunna ta bayyana za a biya raƙumi 100, za a bata 20 binti makhad, raƙumi binti makhad, ƴar mai ciki guda 20. Wa 20 binti labun, za a bada binti labun, ƴar mai shayarwa guda 20, 40 kenan. Wa 20 banu labun, za a bada banu labun su ma guda 20. Wa 20 hikka, za a bada hikka 20. Wa 20 jaza'a, za a bada jaza'a 20. Ka kashi kashi kenan, ka ɗari ya haɗu. Wasu malamai suka ce in kuma akuya ne ba, akuyoyi ko tumakai, suka ce 1000 ko 2000, akuya 1000 ko akuya 2000. Shanu fa, suka ce za a ba da metan, za a ba da shanu metan, yawwa, eh, haka suka ce. Amma malamai suka ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka yi wani kisan, to a take ake bayarwa, ba magana sai gobe ko sai jibi. A'a, in dangi ba su da shi, to manzon Allah shi ke biya. Kaza shi da uban kowa ne, nan take ke biya. Amma zamanin sahabbai, musamman sai na Umar, sai aka mai da shi za a biya wannan tuna yana da yawa cikin shekara 3. Malamai suka ce in kuma azurfa ne ba, za a biya azurfa 12,000, 12,000. Sannan in zinari ne, za a biya zinari 10,000. Akwai aiki ba, ya daraja ba. To shanu mai tan ne. Eh, to saboda haka kaji, in kuma kuɗi ne, to wannan kuma sai a tambayi banka. Amma kuma ya ga kusan miliyan 900 da wani abu. Eh, a biliyan kaɗan ne ba, kuma bai kai biliyan ba. Saboda Allah ya, saboda shi Allah ba ya son a kisan ne, shi sa wani isa wani tsauraran matakan. Saboda misali, abin da aka ce, Allah ce in an kashe ko mutum na da kuɗi ba a dangi shi za su biya dangi, saboda su ji zafin abu, wani abu ba zai ƙara ba. Saboda Allah ba ya son kisa. Allah bai ka lura zamanin Annabi Musa da ya bani Isra'ila da wani suna faɗa, ya zo raba su, yana ta faɗa, ya faɗe mutu. Amma sai da ya ƙaura daga garin, ya bar garin da yake kusan shekara 12 bayan ya gudu ya ƙaura. Ba da gangan ba, kuskure. So darajar Allah ce wala qad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. To da Allah ya girmama dan adam. Fa in kana maqtul, in wanda aka shi ya kasance min qaumin aduwwin, daga cikin makiya, wa mu'min, shi ko mu'mini ne, fa tahriru raqabatin, zai 'yantar da baiwa mu'minatin mu'mina, alal qatil, afsa wanda ya kashe, kafaratu kafara, wani ya kuma zai bada diya. Wa in kana maqtul, in wanda aka kashe kuma ya kasance min qaumin, da mutane, bainakum, tsakanin ku, wa bainahum, tsakanin su, misaq, akwai alƙawari, ai adam alƙawari, ka ahli zimmati, kamar ma'abuta alƙawari wanda muka faɗa jiya. Fadiyatu, su ma za a biya su diya musallamatun, wanda za a bayar ila ahliha, ga iyalan wanda aka kashe.
Wa tahriru, kuma a yanta raqabatin, baiwa, mu'minatin, mu'mina. Fa in lam yajid, idan bai samu ba, Allah ce fa siyamu shahraini, ya azumin wata 2, mutatabi'aini, a jere. Na'am, tawbatu min Allah. Allah ce wannan shine tuban da nace mutum yi, shine tuban shi. Wa kana Allah, Allah ya kasance aliman, masani ne, bi khalqihi, da halittarsa, hakimin, mai hikima, fi ma dabbara, cikin abin da ke kula da shi. Duk abin da Allah yi, to akwai hikima a cikin abin da Allah yi. Allah baya bayan abu out of science. Allah ya abu da ka Allah baya yi bayan abu out of science, Allah baya yi. Na'am.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها، فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Kai kuma shi kuma wannan ayan da na karanta, shi kuma ta sauka dalilin wannan bawan mai suna Miqisu bin Sababa. Shi kuma wannan Miqisu bin Sababa shi ma ya musulunta, sai ya kasance sai aka kashe masa ɗan uwa a cikin Banu Najjar. Da aka kashe masa ɗan uwa, sai ya kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban adalci, manzon Allah ba, shugaban adalci. Da ya kai ƙara wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya tashi wani sahabinsa, ya ce ku je da wannan Maqis ɗin Banu Najjar, a binciko mutumin da ya kashe masa ɗan uwa. Lallai lallai a binciko. Aka je aka duba, aka duba, aka bincika. Banu Najjar suka ce, ya Rasulullahi, wallahi mun bincika, mun yi iya ƙoƙarin mu, ba mu ga wanda ya kashe wannan ɗan uwa ba. To yanzu sai ku je ku tattara diya, ku tattaro diya a ba mu ɗan uwan, a ba shi diya. Ku je ku kawo raƙumi 100. Shikenan sai suka je suka haɗo a ƙabilansu, suka haɗo wannan a kisas ɗin, diyan nan na raƙumi 100, suka kawo, suka ba wannan sabon manzan Allah, ce to gashi ka ba wannan Miqis ɗin abin da manzan Allah ya ce. Sai suka zo suka ce, to ya Rasulullahi, mun ji, za mu biya diya sam'an wa ɗa'atan. Sai manzan Allah ya haɗa su da sahabinsa, ka je ka shi raƙumi 100 ka ba wannan Maqis bin Sababa ɗin. Shikenan sai je suka haɗa raƙumin nan guda 100, sai suka ba. Dama lokacin suna Madina ne, sai suka bashi. Da suka bashi, sai to suna cikin tafiya, bayan an bashi haƙuri, za su shiga manzo Allah ga abin da ya faru. To kafin malam shedan ɗinan ne. Sai shedan suna cikin tafiya, sai shedan yana sa masa waswasi a zuciya. Shi Maqis ɗin nan, banza wawa, banza wawa, a kashe ma ɗan uwa, a kashe ma ɗan uwa, amma a baka raƙumi guda 100, sai ka sa raƙumi 100n nan. Ai abin da ya kamata ka yi, ka kashe wannan sahabin annabi, ka kashe shi, ka haɗa raƙumi 100n nan, ka juya ka tafi Makka, ka koma cikin kafircinka. Ka ga ka ci biyu, an kashe ma ɗan uwa, ka mai da martani, sannan kuma ga raƙumi 100. Yana ta mai waswasi a zuciya. Suna cikin tafiya, suna latsi a wani lungu, kan tsakanin Makka da Madina akwai nisa malam. Billahi kawai sai su zaga takobi malam, ya kora wannan sabon annabi, ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, sai ya kora raƙumi ɗin nan guda 100, sai ya juya, sai ya koma Makka, sai ya ridda, ya koma cikin kafirci. To shikenan, manzo Allah ji labari. To lokacin a shekara ta 8, lokacin da manzon Allah ya ci Makka da yaƙi, aka yi fito Makkatin. To da manzon Allah ya ba da sharadi, manzon Allah ya ma wasu afuwa, ka san sarkin afuwa ne. Ya ce duk wanda ya shiga gida ya kulle ya tsira. Saboda mutane ne, jama'a ne, manzon Allah ya zo da su malam. Kafirai hankalin sai tashi, saboda sun tabbatar a ranar kashin su ya bushe.
Sun tabbatar ba za su iya da manzon Allah ba. Kama fara in kenan lokacin da aka fita mutu, sun tabbatar kan shi muke, amma sai manzon Allah ya musu wani uzuri, ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, kada kashe shi. Duk wanda ya shiga gidan shi ya kulle ya tsira. Duk wanda ya je ɗakin Ka'aba, ya je harin Makka ya tsira. Da wani da wani da wani, kada kashe su. Amma wannan mutum Muqisu bin Sababa ɗin, ko da ya ɗauko zanin Ka'aba ya lulluɓa, ku zaƙo shi kuma yi kisan gilla. Saboda abin da ya samu kaji an ce in ka shiga gida ka, an ce ko harin Maka ka tsaya ka tsira. Amma ba za shi wannan Muqisu ɗin, ko ya ɗauki zanin Ka'aba ya lulluɓa kanshi, maza ce ku zano shi kuma yanka rago. Kuma haka aka mai, ya je haramin, ya shiga cikin Ka'aba ya ɓoye, amma sai da sahabbai suka zano shi suka mai yanka rago. Saboda wannan abin ne, tunda an mai kisa, an biya diya, ya ci diyan kuma ya kashe ta manzon Allah. To sai da aka kashe shi. To shi yasa a ƙa'idar musulunci, idan mutum aka kashe mai ɗan uwa, to malamai suka ce idan aka biya shi diya, to an biya shi. In ya sake ya taɓa wannan, ya kashe wannan, aka yi ce zai samu biya daga baya, to in an kama shi ba wani hukunci sai kisa. Ba wata hanya da za a bi da zai samu afuwa sai da kashe shi, kamar yadda manzo Allah ya tabbatar akan wannan Miqis bin Sababa din. Kaga mata kafin zai jira ya kuma ta Allah ya cewa wa man yaqtul mu'mina, duk wanda kashe mu'mini muta'ammidan da gangan. Kaga mutum ai ba da gangan kashe shi ba, eh, ba gangan ce ba, da gangan kashe shi. To muta'ammidan, da gangan, Allah ce fajaza'uhu jahannama. Ai bai da wata sakamako sai wutan jahannama, ji Allah. Khalidan fiha, kuma Allah zai kaddara masa dawwama a ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya yi tsine mashi. Wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya tare da mashi azaba mai girma, in ji Allah. Kun ji ba? Shi ne nake cewa wa man qatala mu'minan, duk wanda kashe mu'mini muta'ammidan da gangan, bi an ya kasa da qatalahu, yayi nufin kai dama a zuciyar shi yayi nufin kashe shi. Kaga shi dan ya mai waswasi, yana so ya kashe shi ko? To da suka ya samu daman ko ya kashe shi, Allah ce fa jazaa'u, ba shi da wani sakamako fiha a cikin wannan kisan illa jahannama, jahannama ne sakamakon shi. Wa ghadiba Allahu alaihi, sannan Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya la'ance shi, mana Allah ya tsine mishi, ai ab'adahu, Allah ya tsine masa, mai rahmati, ab'adahu, ya nisanta shi, mai rahmati, da rahamarsa. Wa a'adda lahu, ya tada da miki azaban azima, azaba mai girma, finnar a cikin wuta. Ai man istahalla qatl muslimin, duk wanda ya halatta kashe musulmi, wa qatalahu, ya kashe shi, fa hadha jazaa'u, wannan shine sakamakon sa. Hatta nafsa, har wanda ya kashe kanshi, ji Allah, har wanda ya kashe kanshi, shi ma wannan hukunci ta hau kanshi. Shi ma Allah ce Allah ya tsine mishi, Allah ya fushi da shi, Allah ya tare da mishi azaba mai girma. Idza qatala nafsahu fa huwa dakhilu fi hadhihi al-wa'id. Idan mutum ya kashe kanshi, to ya shiga cikin wannan azaba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya da mutum ta gashi ya ce, man qatala musliman, duk wanda ya kashe musulmi, aw a'ana qatili walau bi nisfi kalimatin, ko yayi taimako ko da da rabin kalma ne wajen kashe wannan mutumin, duk sakamakon sa ɗaya. Ko magana kai, ka ce a aiko kaga za kashe mutum, ka ce aiko ba ku ɗaure shi da kyau ba, bai ɗauru ba. Wannan kalmar kawai da ka faɗa, ai bai ɗauru ba, an gane ai, kuma ku same shi a waje kaza, to ba ruwan Allah, kamar kai ka kashe shi.
Aw anahu walau, in ji manzo Allah, aw anahu walau bi nisfi kalimati, ko da rabin kalma ne, wajabat alaihi nar, wuta ya tabbata ga wannan mutum. Wa qala ma'ana hadda ka ga wani ma'ana kuma in ji Allah, in ji manzon Allah, wala wajja wal ahli samawati sab'a, da a ce mutanen saman bakwai sun taru, wala rabina sab'a, mutanen ƙasan bakwai sun taru, ala qatl muslimin wahidin, akan kashe musulmi ɗaya, mutanen saman bakwai da mutanen ƙasan bakwai su taru akan kashe musulmi baya ɗaya, la ahlahum jami'an finnar, sai Allah ya dawwamar da waɗannan mutanen a cikin wuta, sai Allah ya dawwamar da su a cikin wuta. Wa hada yu'alim qawli fi tawbati illa man taba wa amana wa amila salihan, fa mazhabu ahli sunna anna tawbatan maqbulatan qat'an, wa anna tawbatan tajibu ma qablahu wa huwa sahih. Ma ma'ana jaza'u ay jaza'u fa jaza'u in juziya. Wai idan suka ce to sai malamai sai kawo maganganu a wannan, sai to shi fa Allah nan mai yawan rahama ne, Allah nan saboda Allah ya gaba ma al'umma faɗin rahamansa. To Allah ya ce duk wanda ya yi shirka ba tsafi ɗin kai ko in dai ka tuba kafin ka mutu Allah zai yafi maka. Haka Allah ce. To ai sai malamai suka ce to ai kisa da kiɗan to shi daga abin da Allah ya ce, amma suka ce to shi Allah saboda da yalwar rahamansa in ya ga dama zai yafewa, in ya ga dama, amma ba lallai wannan ba a ce kaɗan Allah ba sai kaɗan Allah zai yafe ba. Suka ce fa za ba sunna anna tawbata maqbulun adam, wai shi sunna sun tabbatar cewa za a yi yafe mashi nan take ta in Allah ya ga dama a cikin rahamarsa. Amma kuma banda gadara mana sai Allah ya duba zuciyar mutumin. Misali hadisi da makaranta kwanan baya ko na mutumin nan da ya kashe mutane 100 ko to mana abin da zai to kila in ya tuba ko zuciyar ki ta ya samu nadama to Allah zai yafe masa ko annadamatu alama fata ko shine shaɗan tuba ko to ba wai yana gadara yayi kisa ba, shi Allah bai san gadara. In kana gadara ne ai Allah, to in Allah ya ga dama a irin wa'annan mutum ya kisan kai nadama to Allah zai yafe maka. To ai wani ake magana, amma ba wannan ke kai kisa cikin ganganci kana kuri kai kisa kuma ka ji riyar ba zai yi ba. Amma in kai nadama to shi ma in kai nadama ba wai an yanke ba ne Allah ya ga dama, a in Allah ya ga dama sai ya yafe maka. Ba san wa gane katun ba. Yawwa ki fara ta ake ma Allah saboda yalwar rahaman Allah ko la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. An gane ko? Saboda yalwar rahaman Allah. Amma inda kurari ne da cika baki ne to Allah ba masa haka. An gane ai. Amma in kai da dama kai tuban to Allah in ya ga dama ba zai iya yafe maka shi ba komai. Shi Allah in yi mutanen duniya yawa ba abin da zai cuce shi. Haka in ya azabtar da su abin da zai kare shi. Shi Allah haka yake. Shi ne suka ce in juziya kullum man qatala musliman, dukkan wanda kace musulmi walau kana magana qatala nafsahu, ko da mutum ya kashe kansa ne, suka ce fa jazaohu inda Allah, su babu da malamai suka ce sakayyan shi a wajen Allah in juziya, in dai in har Allah zai saka, in dai in Allah zai saka fa huwa jahannama. In dai Allah zai sakayya to jahannama ne. In dai Allah zai sakayya to sakayya Allah, in dai mutum ya kashe kansa ko ya kisa da gangan to sakayyan shi inda baki malamai da mu to jahannama ne kawai. Wannan sun kawo ne maganganun da suka kawo ne saboda amma dai magana tabbas wanda kashe kanshi Dole ya kisa gangan jahannama ne tare. Yawwa. Eh, to a gani a ya ce walakin sai ne in sha'a, in Allah ya ga dama, lam yujaz, ba zai saka yan ba, sai ya ji in ya ga dama. Ka gani, tunda kayan shi ne, an gane ai. Yawa, amma in Allah bai yafi ba, bai ga dama ba, to Allah bai zalunci ba. A gane maganar karatun nan. Yawa, in Allah ya ga dama, in Allah ya ga dama ya yafi, ya ga dama ya yafi. Amma in bai yafi ba, Allah bai yi zalunci ba, ko ba tsala zarati. Kamar kai ne misali, aka ce mutum ya ma sata ko sai aka kama shi, sai da to gaskiya, to ni a biya ni gaskiya, a biya ni abin da ya sata. To dan in ya biya da kansa, kai zalunci? Eh, to wani ka zalunci ba, kayanka ne kuma ka sa kayanka. Yau kuma kace kaya ne, akwai wanda ya isa ya ce a wannan ba mu ji ba? Akwai wanda ya isa? Yawwa. Inna Allah, sai Allah, la yaghfiru, ba ya gafartawa, an yi shuka ai tarayya bihi da shi, wa yaghfiru, amma yana gafarta, ma duna zalika, abin da bai kai haka ba, liman ya sha, ga wanda ya ga dama, hatta qatla, har kisan Allah ya ga dama, amma sai ya ga dama. An gane ai, sai ya ga dama. In bai ga dama ba, kada a matsa masa. Yawa, saboda ya ce kisan babu kyau, ya hana kada a yi. Kuma ke kinka kasan in kai kisan nan aka maka da laifi, aka ma hukunci, kai ka san ba zalunci ka ba. To shi wancan me yana kashe shi? Ko me yana kashe shi? An abin da ma ko kaga ka zalunce shi, kaga an saka mu wanda kashe ni, tunda ba da ɗaya kuma an ce da gangan ko Allah sai in kuskure ne ya yafi, sai malamai su auna su gani shin kuskure ne da gangan. Kuma suka ce idan kana azumin wata 2, wasu malamai suka ce in baka samu komai kana azumi, to in fa ka sha azumi ɗaya, wasu malamai suka ce in kai azumi 59 sai ka sha ɗaya, to wasu malamai suka ce sai ka dawo baya. Wani malamai suka ce ko da ka yi 55 ko 57 sai rashin lafiya ta kama ka, bayan ka gama ciwon, to ba dawowa za ka yi ba, ba za ka dawo. A sai wani ce a to ai an ce misali in mace ce tana gama azumin kisa wata 2 sai haila ya kama ta ko jinin biki, to malamai suka ce ita wannan in ta gama za ta daura ne, eh, za ta shiga ba ne, ma'ana ta 55 sai jinin haila ya zo ko kuma ta haihu jinin biki ya zo, to in ta gama za ta daura ne. Sai suka ce to ai shi ma wannan mara lafiyar kamar mai haila ce. Eh, to wani malamai ne sun yi da mara lafiya, to shi ma ya daura. Wani ce a idan baya kai azumi 57 ko da ko a ce ka dawo baya a gama kallon, ai baka aiki, an jika maka aiki. Eh, wala an jika maka aiki. To ana nuna muhimmancin ɗan adam ne. Eh, muhimmancin duk gwamnatin da ta zama ba ta kiyaye ɗan adam, to wannan ba gwamnatin arziki ba ce, ba gwamnatin arziki ba ce, ba ta iya kiyaye jinin ɗan adam. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullahi, za mu ta kan na Usama ko a to eh to shi to kuma ba bayanin sa. Eh, a kai da gaskiya na Usama ne da wasu uku ne. To za mu shiga nashi ya da zai amuli, shi ma akan kisan ne, shi ma akwai maganganu masu wanda manzon Allah ya yi, in ka ji magana sai hankalin ka tashi wallahi. Eh, Allah ga kuɗin ka ji magana ba akan kiyaye ran dan adam ko kiyaye mutum ya faɗi la ilaha illallah kamar da masa kalmar kafirci, saboda wani aƙida naka ne daban, saboda wani aƙida naka ne daban.
Zamanin manzo Allah ba ya ce ba in ana yaki, ana yaki, idan ana yaki wani sahabi kana yaki da kafiri, sai kafiri ya sare ma hannu, ka kai takobi kai ma za ka sare mai hannu, sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Maza ce kana sare mai hannu, ka kuma kai ka zama kafiri, shi ya shahada. Kai ya sare banza, wala ta wakalla in ji manzo Allah ya sare banza, sai ka haƙuri. Kuna cikin yaƙi ya sare ma hannu, ka kai ka ba ka sami iko za ka sare mai kama kai, sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to manzo da shiga tsira. Ka sauka takobi ka haƙura, shi ya ci bilis, ka haƙura da abin da Allah ya ma. Maza ce kana kai mai takobi, to kai ka kuma kafinci wallahi. Eh, wala cikin sahabbai yamma manzo Allah wannan tambaya, ya Rasulullahi, muna cikin yaki, sai kafiri sare mun hannu, na kai takobi zan sare mai, sai ka shahada. Sai to sai ka ji takobinka ka haƙura, shi ya sha. Sai ce kai me ka faɗa ka zama musulmi? Maza ce kai me ka faɗa ka zama musulmi? Ina sai la la la, to shi ma shi ya faɗa. Sai ka ya sha, ya ci bilis, sai ka haƙuri, ka kawo mai hannu ɗaya. Ya musulunci ba kenan, sai ki adalci. Eh, Allah ka taimake mu. Eh, Allah ka kiyaye da kisa ko na gangancin ma, a ko na kuskure ma. Allah ka kiyaye da kisa ko na kuskure. Allah ka kiyaye da kisa ko na kuskure, ba zan halin ba da fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu. Ɗan uwa, sai a dage. Yau muna azumi 17, 17 ko? Na'am, na'am.
Idan ya faɗa dan tsoron ka kashe shi ba.
Nan ba ruwanka, ka fasa zuciyarki da kaga ba nan Allah ya faɗa ba. Ai za mu zo kasin gobe. A akwai sabon da ya haka. Za mu kasin gobe. Za ka ci yadda ba da wani sabi gobe. Eh, ka gane ba? Eh, sai dai in za ka fasa zuciyarka ga ba nan Allah ya faɗa ba. Za ka iya? A to sai ka ƙyale. Eh, na'am. Na'am, na'am. Ga wani iya tambaya kan kallon.
Ita wancan, misali wancan wanda ke azumi 55.
Eh.
Wanda aka mata aiki.
Eh.
Shi kuma namijin idan an zo an mai aiki kuma fa?
Eh, kashi da muka ce magana na rashin lafiya, wasu malamai sun ce tun da dai an ma mai haila uzuri da biki cewa in suna azumi da lura ya same su za su aje su daura, to shi ma zai iya amfani da wannan fatawan ya daura ya ci gaba tun da rashin lafiya ne. Yawwa, ya yi wannan fatawan da wasu malamai suka ba wani malami a Saudiya kenan. Yace kan malamin musulunci da daɗi yake. Yace aka maka Allah fatawa ya bayar. Yace muna cikin dawafi, to na goge mata, mata sun goge ni, kuma na ɗan yi wani abu. Eh, sai bai to a take kuma gashi an kira sallah, ba da maka sallah ba lura. Sai to ka koma Hanbaliya, ka koma mazama Hanafiya, su Hanafiya ba komai, kai sallah, kana sallah sai ka fita ka koma mazabanka. Ka gane ba? Sai a ɗauki wannan sauƙin, saboda saɓanin malamai na alheri ne manzon Allah. Sai ka ɗauki wannan fatawan ka ɗaura ko daga tunan ita ma mai haila ai rashin lafiya ce ko kai ma sai ka ɗauki wannan fatawan cewa in dai laluran ne sai ka ɗaura ka ci gaba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Mutum ne ya zo ya sallar isha'i.
Na'am.
Sai ya yi samarin mutum da sallar isha'i.
Na'am.
Sai zai iya yin shafa'i da wuturi kafin sai ya je gida ya yi ashan, ko kuma zai iya yi ƙoƙari a shan?
Ai shi saboda da ai sai an gama nafila ke yi. An gane ai. Sai ka bari in ka je gida sai ka yi abinka.
Wato yanzu mutum yana azumi, kamar azumin Ramadana.
Eh.
Zai iya yanzu a yi fara yin ashan tun daga farkon Ramadana. Kamar da aka fara tun daga farko har ƙarshe bai yi ko ɗaya ba. Yana da laifi ko kuma?
Abin me ina laifi, nafila ce ba. Sai dai wasu alkhairi da yawa sun kubuce masa. An gane ko? Kamar a ce misali in ka zo ka sallar shi kaɗai da azumi za a baka 100,000, amma in kai ashim za a baka miliyan 1. Kaga miliyan 1 so 30 nawa? Kaga miliyan 30 Sun subuce ma. Eh, ko wani magana lada ne falala ya yanke ma. Eh, ai sa ko to kai ko kai ka samu 300,000, wanda suka sun samu 100,000, miliyan 30 da 300, ko ba kamar ne? Dan Allah ya zaka ji? Eh, zaka manta wannan sayan da kai? Zaka manta? Ka gani, kai a wata guda ka samu 300,000, abokan ka samu miliyan 30 da 300. A za ka daina kana bakin ciki, ko ba kana kalla tsarin miliyan da kowane zamanin nan zai sami mota mai kyau a yi hawa miliyan 20, miliyan 10 ka kara mata ko ka sai gida. To ka gani, to ko kuma ka raba uku, 30, 10 ka sai gida, 10 ka sai mota, 10 ka kara aure. To wani kenan ba. To ka gani, amma mutane suna mance, sun fi damuwa da duniya akan lahira. Yanzu da za a ce kuɗi ake bayarwa in aka yi asham, ba wanda azumi zai wuce bai asham ba, wallahi wallahi babu shi. Sun mutane suna daraja kuɗi sosai. Sai ga mutum wani yaro wai har azumi ya kama. Yana da cikin wanda manzo Allah ya ce duk wanda Ramadan ya tsaya tun daga farko har ƙarshe bai yi abin da Allah zai mai gafara ba, Allah ce, manzo ce in Allah ka tuwa shi a wuta, Allah kada ka saurara mai, ka ƙara tuba, ka kai can can ƙasa. Yana addu'a, mala'ika na cewa amin. Yana da cikin wannan addu'a ya ce duk wanda azumi zai zauna da ya aiki da Allah zai masa gafara ba, zai yanta shi daga wuta zuwa aljanna ba, to wannan Allah wanda da wannan mutum. Mana sai in ya shiga wuta, Allah sai ya tuba zaki a can cikin wutan. Amin. Sai ga adagi jama'a, adagi ka eh.
Azumin nan na kuskure.
Eh, now.
Idan lokacin zafi ne abin ya faru, mutum zai iya jinkirta shi zuwa lokacin damina?
Now. Me?
Amma azumi zai iya jinkirta shi zuwa lokacin damina?
Eh. Eh, ba komai, amma abin da ake ji mai tsoro in ya zo ya mutu kamar lokacin ba, amma dai likita ba wani abu ne a gane magana. Eh, tun in lokacin da zai samu sauƙi, amma dai yayi mafi ala ne ya daure yayi ya fi mai alheri. Sai bai zai kai ko ba zai kai ba. Yawwa, zan ga in mutu bai kai ba kuma wani damuwa ne daban kuma, ka gani. Amma in yayi ya huta, amma kuma yana ganin in yayi zai cutu sosai, to zai iya barin damar lokacin sauƙin yayi ba, wannan ba komai.